Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Dare Uku na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Dare Uku, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ko da jan haka sai Gurzal ya yi murmushi game da godiya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Manisha da Sunail da Rajib suka miƙe suka ci gaba da tafiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka yi kicibis da wani irin gabjejen gwaggon biri a gabansu mai tsananin girma irin wanda ba su taɓa gani ba. Ɗaure a jikin bishiya kuma tsirara Gimbiya Badura ce, gwaggon birin na shirin yi mata fyaɗe. Kwance a ƙas kuma a mace gefe guda abokan tafiyar Gimbiya Badura ne. Ko da gwaggon birin ya ji motsi a bayansa sai ya waigo ya yi arba da su Gimbiya Manisha. Nan take ya yi kururuwa wadda ta firgita su Manisha suka ɗimauce suka kasa motsi. Shi kuwa gwaggon birin sai ya rugo gare su da nufin murƙushe su. Ta masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Dare Uku, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da gabjejen gwaggon birin nan ya rugo kansu Gimbiya Manisha da nufin ya murƙushe su, sai Sunail da Rajib suka firgita suka juya da baya suka runtuma da gudu. Ita kuwa Gimbiya Manisha ta kasa motsi, ta ja da baya saboda tsananin tsoro, jikinta na karkarwa. Sai da ya rage saura bai fita kuɗe ba tsakaninta da gwaggon birin. Gurzal ya yi kukan kura gami da sai da rai, ya zara takobinsa ya ruga da gudu ya sha gaban gwaggon birin a lokacin da birin ya miƙo hannunsa guda da nufin ya suri Manisha. Ko da birin ya ga takwabin Gurzal na shirin soke cikinsa, sai ya fasa ɗaukar Manisha ya kai wa Gurzal mangari, ya yi masa wawan duka a muƙamuƙi, sai gashi Gurzal ya yi sama kamar an cilla shi daga cikin majaujawa. Kawai sai ya je ya bugu da jikin reshen wata bishiya ya faɗo ƙasa a sume. Gwaggon birin ya sunkuci Manisha ya ɗaga ta sama, ya ɗaure ta a saiwoyin bishiya a sama kamar yadda ya ɗaure ‘yar uwarta Badura. Nan take ya fara yage suturar jikinta da nufin ya mata tsirara. Nan fa hankalin Manisha ya dugunzuma, ta fara ƙwala ihu da kuka. A daidai wannan lokacin ne Gurzal ya farfaɗo yana mai ganin komai dishi-dishi. Ko da idanunsa suka washe ya ɗaga kansa sama ya ga abin da ke shirin faruwa ga Manisha. Sai yunƙura a fusace ya ruga da gudu inda gwaggon birin ke tsaye. Kawai sai daka tsalle ya dira a kan kafaɗar birin. Ko da birin ya ji dirar abu a kan kafaɗarsa sai ya yunƙura da nufin ya cafka, amma sai cikin zafin nama Gurzal ya soka masa takobi a wuya ta burtso waje. Nan take birin ya sulale ƙasa ya faɗi rikica kamar giwa ta faɗi. Cikin sauri Gurzal ya sake miƙewa ya kama bishiya ya hau ya kwanto Gimbiya Manisha ya sako da ita ƙasa. Kansa sunkuye bai yadda ya kalli tsiraicinta ba. Ya cire rigar jikinsa ya jefa mata. Cikin sauri ta sanya rigar, gama kan ke da wuya sai ta dubi Gurzal ta ce, "Yi maza ka hau sama ka kwance ‘yar uwata." Cikin mamaki Gurzal ya dubi Manisha ya ce, "Ranki daɗe, ya za ki ce a cece ta alhalin ita ba ƙaunar ki take ba? Ki tuna da irin butulcin da ta yi miki fa a baya, duk da cewa kin ceci rayuwarta, amma ta nuna yau ma kuka fara gaba. Ina ruwanka da wannan batu? Tsakanina da ita ne. Ka bi umarnina ko kuma ka tafi kurkuku. Kar ka manta har yanzu ni shugabarka ce." Cikin takaici Gurzal ya sake hawa kan bishiyar ya kwance Badura.
Sannan ya tsako da ita ƙasa, amma kuma bai kasa kallon tsirecinta ba. Kawai sai Manisha ta doki ƙeyarsa ta ce, "Sunkuyar da kanka ƙasa, waye baka ikon kallon shugabarka?" Bisa dole Gurzal ya sunkuyar da kansa ƙasa. Cikin hanzari Manisha ta ciro mayafi a cikin jakarta ta lulluɓa wa Badura. Duk su ukun suka zauna suka yi zaƙum. A daidai wannan lokaci ne su Rajib suka dawo wajen, sai leƙen gawar gwaggon birin suke don su tabbatar da mutuwarsa. Ko da an su sai Gimbiya Manisha ta daka musu tsawa ta ce, "Ku sakarkarai matsoratan banza. Me kuke yi? Ai birin ya mutu domin ya gamu da fishin namijin duniya, gwarzon da zai zamo sarkin yaƙin ku nan gaba." Kurji wannan batu sai ran Gurzal ya yi sanyi ya murmushi. Sunal da Rajib suka ƙaraso gaban Gimbiya Manisha suka durƙushe ƙasa bisa gwiwansu suna tuba da neman afuwarta. Manisha ta dube su ta murmushi sannan ta ce, "Mahaifina ya haɗa ni da ku ne domin ku tsara lafiyata, amma sai gashi kun gudu kun bar ni a lokacin da birin ya zo. Hukuncin da zan yi muku shine idan na zama sarauniyar Hindu, ku ne za ku dinga goge mini takalmi da sharar bargar dawakaina." Abin da ya sa Gurzal ya tuntsire da dariya kenan har da faɗuwa ƙasa. Manisha ta miƙe tsaye tsam ta je gaban 'yar uwarta Gimbiya Badura, wacce tun ɗazu kanta a sunkuye yake saboda tsananin takaicin abin da ya faru gare ta, babu abin da take face zubar da hawaye. Manisha ta durƙusa dab da ita ta ce, "Ya uwata, ki sani cewa wannan ne karo na uku da na ceci rayuwarki. Shi yanzu za ki rungume ni a matsayin 'yar uwarki ta jini kuma masoyarki?" Ko da wannan tambaya sai Badura ta ɗago kai fuskarta a murtuke ta ce, "Har abada tsakana da ke sai gaba. Bakin rai bakin fama, mutuwarki ce kaɗai za ta raba ƙiyayyar da ke tsakaninmu." Wannan furci na Badura ba ƙaramin mamaki ya baiwa su Gurzal ba, amma ita Manisha ko kaɗan ranta bai ɓaci ba. Kawai sai ta murmushi ta ce, "Babu komai, da sannu za ki gamsu cewa ni masoyiyarki ce. Yanzu ya batun ƙarashin wannan tafiya tamu? Shin za ki amince mu tafi tare? Ki sani cewa dare biyu sun shuɗe a gare mu, saura yini ɗaya kacal ya shiga dare na uku, kuma nan da ƙanƙanin lokaci za mu iya isa birnin Tofal." Badura ta murmushi irin na mugunta sannan ta ce, "Batun tafiya tare da ni da ke babu shi har abada. Ina fatan kuma wannan shine karo na ƙarshe da za ki ceci rayuwata." Ko daga faɗin hakan sai Badura ta miƙe tsaye ta nausa cikin jeji. Har Manisha ta yunƙura da nufin ta bi ta ta tsaida ta. Sai Gurzal ya sha gaban ta ce, "Ya shugabata, ki sani cewa wanda duk ya nisa baya jin kira. Ko me za ki yi wa 'yar uwan nan taki, ba za ta haɗa kai da ki ba, kuma ba za ta taɓa ƙaunar ki ba. Domin an dasa mata ƙiyayyarki a zuciyarta tun tana ƙarama. Ki sani cewa ba mu da isasshen lokaci, don haka ki tashi mu tafi zuwa birnin Tofal kafin shigar dare na uku." Kurji wannan batu sai Gimbiya Manisha ta miƙe zumbur ta ruga zuwa cikin daji. Cikin sauri Gurzal, Rajib da Sunil suka bi ta da sauri a guje. Tun da aka fara tafiya a cikin dajin ba su gamu da wani abu ba mai ban tsoro ba har suka iso cikin birnin Tofal. Da shigarsu cikin birnin sai Manisha ta cika da tsananin mamaki kasancewa ba ta taɓa zuwa garin ba. Ba wani abu bane ya ba ta mamaki ba face ganin irin mutanen da ke cikin birnin. Gaba ɗayansu maza da matansu sun kasance manya-manyan mutane masu ƙerar sadaukantaka. Ko'ina ta duba sai dai ta ga ana gwada 'yar ƙashi ko kuma ana yaƙi da makami. Wasu na jiran waɗansu su gama sannan su ma su shiga filin daga. Su kansu matan faɗansu abin al'ajabi ne, domin wani lokacin mace ɗaya za ka ga ta gallabi mazaje 10 ko fiye. Wani namijin kuma sai ka ga ya gagari sama da mutum 100. Abin da ya ƙara ɗaurewa Manisha kai shine tunda suka shiga cikin garin babu wanda ya damu da su bari ya kalle su. Kowa sha'anin gabansa yake yi kawai, hatta ƙananun yara ma kwaikwayon manyansu suke yi. Manisha ta dubi Gurzal wanda ke tafe tare da ita dab da dab ta ce, "Ya kai Gurzal, ya aka yi mutanen garin nan manyansu da ƙanana duk suka kasance masu ƙirar sadaukai, kuma wai shin ba su da wani aiki ne sai faɗa da yaƙi?" Ko da wannan tambaya sai Gurzal ya murmushe ce, "Ya shugabata, ai kwata-kwata ba a yadda a rago ko mai tsoro ya shigo wannan birni ba har sai ya sami damar zama. Ai ya sani na fiye da shekaru 15, in ban da ke da ‘yar uwarki Badura Babu wani mutum gari da aka taɓa baiwa izinin shiga wannan birni. Ni ma sau ɗaya sarkin yaƙi Kumar bin Hatmar ya taɓa zuwa da ni nan. Na so ya bar ni a nan ɗin domin na koyi yaƙi da faɗa sosai, amma sai ya ƙi. Da na tambaye shi dalili sai ya ce, ai matsayina ya wuce na zauna a nan. Batun da ya matuƙar bani mamaki kenan. Na tambaye shi dalilin wannan furuci nasa, amma sai ya ce ba zai iya faɗa mini ba. A wannan lokaci zuciyata ta shiga cikin ruɗani, domin tambaya ta biyu kenan wacce na taɓa yi masa ya ƙi bani amsar ta. Wacce tambaya ce ta farko wadda ka taɓa yi masa? Manisha ta tambaya. Gurzal ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, ya shugabata, ki sani cewa tun ban fi shekara 10 ba a duniya ba sarkin yaƙi ya ɗauko ni daga ƙasar birnin Kisra ya kawo ni nan birnin Hindu. Tun da ya zo da ni ya kai ni can wani ɓangare na gidan sarki aka ajiye ni a cikin wani babban gida inda kullum ba ni da wani aiki sai ci, sha da kwanciya. Da yake ni mutum ne mai son koyon faɗa da yaƙi, kullum sai sarkin yaƙi ya zo mun yaƙi na tsawon sa'a 3. Tun ina shan bakar wahala a wajensa har na saba da wahala, ke har ma na fara yin abubuwan da shi kansa ya dinga mamaki. A lokacin da na cika shekara 23 kenan. Tun daga sannan ya daina koya mini faɗa, sai dai kaɗai na bai wa kaina horo. A wani lokaci ma na tambaye shi dalilin da ya sa ya daina koya mini faɗa. Amsar da ya bani ita ce yana tsoron kada almajiri ya ƙwace matsayin malaminsa. Mamaki ya kama ni, na dubi shi na ce, to menene dalilin da ya sa tun da ka kawo ni gidan nan ba a taɓa bari na na fita ba? Sarkin yaƙi ya ce, saboda ba na son ka kowa, kuma ba na son kowa ya ganka. Kai haƙuri kawai lokacin da zan fito da kai, sa'ad da za ka yi wani gagarumin aiki. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gidan. Daga wannan rana ban ƙara ganin sarkin yaƙi ba. Sai a ranar da aka zo da ni fada sa'ad da aka zaɓe mu uku a matsayin waɗanda za su yi miki rakiya a cikin wannan tafiya. Ko da Gurzal ya zo nan a zancensa, sai Manisha ta dube shi cikin mamaki ta ce, to ya aka yi ka koyi yadda ake satar leƙen asiri alhalin an ɓoye ka a waje guda? Gurzal ya ce, na koyi wannan ne a cikin birnin Kisra sa'ad da na cika shekara 7, kuma ba wani ba ne ya koya mini face sarkin yaƙi Kumar. Sada Gurzal ya zo daidai nan a zancensa, sai suka ji an buga wani tambari da ƙarfin tsiya. Al'amarin da ya janyo hankalin jama'ar birnin kenan. Kowa ya nufi wata hanya wacce za ta kai mutum zuwa wani babban fili. Ko daga nan haka sai su masu Manisha suka bi wannan hanya. Ko da suka iso babban filin sai suka tsaya kyam suka kame saboda mamakin abin da suka gani. Ba wani abu ba ne face Gimbiya Badura da wani narkeken ƙato mai ban tsoro. Tun da Manisha da Gurzal suka zo duniya ba su taɓa ganin girjejen mutum kamar wannan ba. Domin komin tsawon mutum idan ya je gabansa sai ya zama wada. Ya kasance mai kaurin gaske, don hannunsa guda kaɗai ya kusan rabin cinyar giwa. Kallo ɗaya za ka yi wa mutumin kasancewa ya cika sadauki, domin duk jikinsa a murɗe ke, banda tarin jijiyoyi da ƙwanji ba ka ganin komai. A tsaye kusa da mutumin wata narkekiyar bishiya ce wacce ta fi shi kauri da tsawo. Ko da Badura ta hango su Manisha a tsaye can gefe guda suna kallon wannan ƙato da ke dab da ita, sai ta yi murmushi sannan ta dubi ƙaton ta ce, ya kai Samgaru mayaƙina, maza ka nuna wa ‘'yar uwata Manisha cewa kai sadauki ne. Kurji wannan batu sai Samgaru ya kama wannan ƙatuwar bishiya da hannayensa biyu ya fara tumfuko ta da ƙarfin tsiya. Saboda nauyin bishiyar da kuma ƙarfin jijiyoyinta da suka nutse a ƙarƙashin ƙasa, sai da wajen gaba ɗaya ya kama girgiza. Sannan hankali Samgaru ya zaro bishiyar gaba ɗaya daga cikin ƙasa ya yi wurgi da ita tamkar ya jefar da kara. Nan take wajen ya ruɗe da ihu da sowar jama'a, aka yi tewa Samgaru tafi. Ana cikin haka ne Badura ta ɗaga hannu sama sai aka yi tsit, sannan ta ya fito su Manisha da hannu. Cikin karyar zuciya suka ƙarasa gare ta, da isar su ta dube su ta ce, tuni fa ga nawa jarumin na samu, don haka sai kuma ku nemi naku, in ya so mu haɗu a can gida kafin shigar dare na uku. Tana gama faɗin hakan aka kawo mata dawakai guda biyu. Dura ta kama guda ta hau, shi ma Samgaru sai ya hau kan ɗaya dokin. Ɗakwa yana hawa sai ƙashin bayan dokin ya karye saboda nauyinsa. Nan take dokin ya sulale ƙasa ya mutu.
Samgaru ya bushe da mahaukaciyar dariya cikin wata irin kakkausar murya wacce in ba da mutanen birnin Tofal sun saba jin irin ta ba da tuni an tarwatse. Nan take aka ɗauke gawar dokin nasa aka kawo masa wata ƙatuwar giwa, sannan ya hau ya zauna sumul. Ba tare da ɓata lokaci ba, Badura da Samgaru suka kama hanya suka bar cikin birnin Tofal, inda suka bar Manisha da Gurzal sun yi kasake kawai. Cikin tsananin damuwa da tunani, har su Badura suka ɓace musu da gani, ba su yi tunanin abin yi ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.